بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun sake dawowa domin cikaton darasinmu akan sujudu sahw, wato sujada ta rafkanuwa a cikin sallah, wanda ya rage mana matsaloli da suke da alaƙa da wannan babi. Idan ba ku manta ba, mun gama karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi sallama da suka zo akan sujudu sahau guda biyar. Hadisan da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi sallama akan sujudu sahau dangane da mai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ko ya aikata akan sujudu sahau guda biyar ne yadda malamai suka tara su. Abinda zai ƙayatar da kai shine yadda malaman fiqhu, Allah ya yi rahama a gare su ya saka musu da alheri, saboda kusanto da mutane da hadisan manzan Allah sallama, yadda suka zauna suka karanci hadisan nan suka fahimce su ɗaya bayan ɗaya har suka fito da waɗannan hukunce-hukunce, har suka fito da ƙa'idojin nan da muka karanta, wanda shine da su ake tabbatar da shin akwai sujada ta rafkanuwa ko babu, sannan idan akwai sujadar wacce za a yi, sannan idan an zo yin ta yaya za a yi. Duk wannan sun samo su ne daga cikin hadisan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka bayan abin da muka karanta na hadisai da kuma waɗannan halaye guda ko kuma sababi guda uku waɗanda su suke jawowa a yi sujadar rafkanuwa, waɗannan sabuwa guda uku mun ce akwai aziyada, ƙari a cikin sallah, mun ce akwai annukusan, ragi daga cikin sallah, mun ce akwai ashak, shakka a cikin sallah. Kowa ya fahimci wannan ko? Sannan waɗannan abubuwa guda uku kowanne yana da halaye guda biyu. Waɗannan halaye kowanne guda biyu in ka haɗa ya zama halaye guda shida kenan, biyu biyu a cikin uku uku. To in sai mu je matsaloli waɗanda suke bin waɗannan. Matsala ta farko, waɗannan hadisai idan ka haɗa su, ya talakhasu mimma sabaka anna sujuda lissahwi ba'da salami yakunu fi mawdi'ain. Zai nuna maka ka gane cewa ana yin sujada bayan sallama a wuri biyu ne. Sujada bayan sallama ita ce ake ce as-sujudul ba'di. A wuri biyu ake sujada bayan sallama in ka bi waɗannan hadisan. Na farko, idza zada fi sala, duk inda mutum yayi ƙari to za a yi sujadar ba'adi ne, ba sai an ce maka me ya ƙara ba. Duk inda ya ƙara rukuni, duk inda ya ƙara kaza da kaza wanda babu a cikin sallah. Abin da ke wakiltar wannan shine hadisin Abdullahi ibn Mas'ud cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah raka'a biyar. An fahimci wannan? Kaga ƙari yayi a ƙarshe kuma sai aka ce yayi sujadar me bayan sallama. Kun fahimci wannan? Wannan sai yake wakiltar dukkan ƙari a sallah shi ma sujada ne bayan sallama. Na biyu, idza shakka wa tarajjaha indahu ahadu tarafaini fa amila bihi. Idan mutum yayi shakka sai ya gane abin da yake daidai din sai ya koma ya aiki da shi, to wannan ma zai yi sujadar ba'adi saboda shakka ƙari ne, ai babu ita a cikin sallah. Idan ka yi shakka akan menene daidai sai ka gano daidai din sai ka yi aiki da shi, za ka yi sujadar ba'adi saboda shakkar ta zo maka ƙari. Yana da bambanci da idan ka yi shakka ka jefar da ka ɗauki yaƙini, wancan babinsa daban. Kun fahimta? Wannan shi mun ce za ka yi sujadar ƙabli. Amma idan ka yi shakka sai ka gano daidai sai ka ɗauki daidai ɗin, mun ce za ka yi sujadar mene? Ba'adi, saboda ƙari kai. Wannan su ne wurare biyu kaɗai da za ka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sujada bayan sallama. Wasujudu qabla salami yakunu fi mawdi'aini aidan. Sujada kafin sallama shi ma abu biyu yake jawo shi.
Duk wannan yadda za ka gane karatun ne cikin sauƙi. In ka tara hadisan, abin da ke jawo a yi sujadar ba'adi shine mai ƙari, ƙari kuma wuri da ƙari da kuma shakka. Abin da ke sa a yi sujadar ƙabli abubuwa guda biyu. An fahimta? Na farko shine idza naqasa fi salatihi bi tarki wajib. Mutum ya manta wani abu cikin wajibai, kamar mutum ya tashi bai yi tahiya ba, kaga ya bar wajibi. Na biyu, idan mutum ya manta bai yi rukuni ba kuma bai gane ba, sai ya jefar da raka'a sai ya ɗauki yaƙini, to wannan ma zai yi sujadar ƙabli. Shikenan. Ƙabli dalilai biyu, ba'adi dalilai biyu. Ba'adi dalilai biyu na dukansu ƙari ne, da ƙari na wani abu wanda yake cikin jinsin sallah da kuma ƙarin shakka. Ku gane wannan. Ƙabli dalilai biyu dukansu ragi ne, da rage rukuni wanda ya sa baka gane ba sai ka jefar da yaƙinin, ai sai ka jefar da shakkar ka ɗauki yaƙini. Kuna fahimta? Da kuma shakka, ana fahimta? Na a'a, shakka wadda ta sa wato baka, wadda ta sa ka gane daidai sai ka aiki da daidai ɗin, don haka shakka ta sa ka yi ƙari. Wannan cikin ba'adi nake faɗa ko? Amma na ƙari, na ragi shi kuma abubuwa guda biyu na ce, da ka rage wani abu na wajibi sai ka yi sujadar ƙabli, da kuma ka yi shakka akan wani abu na rukuni sai ka jefar da shakkar sai ka ɗauki yaƙini, to idan ka gama shi ma za ka yi sujada kafin sallama. Na ce misalinsa raka'a biyu ko uku, sai ka ɗauki biyu sai ka jefar da ɗayan, to in ka gama ƙabli za ka yi. Wannan su ne guda biyu da ake yin ƙabli, da wancan guda biyu da ake yin ba'adi. Kun fahimce su? Shi yasa Malam Ibn Uthaymin, Allah ya masa rahama, yayi talhisin su yake cewa sujudu sahwi yakunu qabla salami fi ma idza taraka wajiban min alwajibat aw shakka fi adadin raka'ati wa lam yatarajjah indahu ahadu tarafayn. Wannan shine sujada, an gane, qabla salam. Sai ce wa yakunu ba'da salam fi ma idza zada fi salatihi aw shakka wa tarajjaha indahu ahadu tarafayn, kamar yadda na faɗa. An fahimci wannan? Fa'ida ta gaba: man tarattaba alaihi sujudu qabla salami fasajada ba'dahu aw al-aks sahha dhalika wala shay'a alaihi bittifaqil ulama. Duk wanda sujadar rabkanuwa ta kama shi kafin a yi sallama saboda ya yi ragi, ko bayan sallama saboda ya yi ƙari, a madadin ya yi kafin sallama duk da cewa ragi ya yi, sai da ya yi sallama kafin ya yi sujada, ta yi. A madadin ya yi sallama kafin ya yi sujadar duk da cewa ƙari ya yi, shi kuma sai yi sujadar kafin sallama, ta yi. Don haka abin da sauƙi. Cewa da aka yi idan ka yi ƙari ka yi bayan sallama, idan ka yi ragi ka yi kafin sallama, ba dole ba ne, sunna ne. Don haka idan ka yi ragi sai ka yi sujada bayan sallama, ko ka yi ƙari sai ka yi sujada kafin sallama, duk sallar ta yi. Wancan bayanin da muka yi duka ka gane shi sunna ne, ba dole ba ne. Kuna fahimta? Don haka idan kana sallah sai ka rikice, ƙabli zan yi ko ba'adi, ka yi ɗaya, ta yi. Kun fahimci wannan da kyau? Yawwa, kar a yi wani liman. Aka ce liman ne ya manta ya miƙe daga raka'a ta biyu bai zauna ba, sai idar ya yi sallama. Da idar ya yi sallama sai aka ce alaga ta malam, a mun yi rafkanuwa. Ya ce me muka yi? Sai aka ce masa ai ka manta ba ka yi tahiya ba. Sai ce to. Sai wani ya ce ga ta malam, ai sai a yi sujada. Ya ce to. Sai ya juya sai ya yi sujada. Sai wani ya juyo daga can gefe sai ce ga ta malam, kuma ai ba duka yi yanzu, ai kabli ya kamata mu yi. Sai ce oha ba aka ce wallahi. Sai ce to mu yi kablin.
Sai suka yi ƙablin. Yanzu an yi ƙabli? An yi ba'adi guda nawa? To da aka yi ɗaya ta isa. Kun fahimta? Allah ya kyauta. Abu na biyu, a fa'ida ta gaba. Az-ziyadatu fi salati ghairil muta'ammidati la takhlu min an takuna min jinsi salati am la. Mun ce ƙari a cikin sallah, amma kar ku manta. Muka ce ya zama daga cikin jinsin sallar, ba ƙarin aikin da dama babu a cikin sallah ba, ƙarin da dama akwai shi a cikin sallah. Idan ka ƙara kabbara, dama akwai kabbara a sallah. Idan ka ƙara tahiya, dama akwai tahiya a sallah. Idan ka ƙara raka'a, dama akwai raka'a a cikin sallah. Idan ka ƙara ruku'u da sujada, dama akwai, amma dai ka yi su ne sama da yadda aka ce ka yi. Kun fahimta? Idan abin da ka ƙara, abin da dama akwai a cikin sallah ne, kuna fahimta? To wannan mutum zai yi sujadar rafkanuwa ta ba'adi. Mun fahimta? Amma idan abin da ka ƙara ba a cikin sallah yake ba, kuna jina da kyau? Idan abin da ka ƙara baya daga cikin ayyukan sallah, misali, ka yi tafiya, akwai tafiya a cikin sallah? Ka yi susa, akwai susa a cikin ayyukan sallah? Ka miƙa hannu ka karɓo wani abu sai ka ajiye, ko ana ƙwanƙwasa ƙofa sai ka zo ka buɗe, duk wani akwai su a cikin sallah? Babu. Kamar ka yi magana, kuna jin wannan? To idan ɗaya daga cikin abubuwan nan waɗanda babu su a cikin sallah sai mutum ya yi su, kuna fahimta, da gangan ba tare da buƙata ba, kuna ganewa? Kamar yin tafiya, kamar magana, kamar shan ruwa, to wannan sallarsa ta ɓaci. Kuna ganewa da kyau? Amma idan buƙata ce ta jawo kai kuma sai ya zama ba mai yawa ba ne, to sallarka ta yi. Idan ka yi tafiya step ɗaya, biyu, uku don ka je ka samu sahu, ko kana gaba sai aka ce a matsa baya sai ka yi baya, ko kana ka sallah kai kaɗai sai mutum biyu suka zo, ba za ka yi gaba ba? Ko su su yi baya sai babu wuri a bayan sai ka zo yin gaba, ai ka yi tafiya, ko tafiya ta baya ko ta gaba. Ko aka ƙwanƙwasa ƙofa sai ka ɗan matsa sai ka buɗe ƙofar, wa'annan duka buƙata ce ta sa ko? Ko mutum ya miƙo abu sai ka karɓa sai ka ajiye, buƙata ce ta sa ko? Ai ba abu mai yawa ba ne, to sallarka ba ta ɓaci ba. Idan kuma da kuskure ne ka yi da mantuwa, to babu sujadar rafkanuwa a cikin waɗannan, saboda abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata ya yi sujadar rafkanuwa a kansu duka ayyuka ne min jinsi sala, irin ayyukan da dama akwai su a sallah ne. Amma an ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah ya ɗauki yaro, yana cikin ayyukan sallah ne? An ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah ya yi tafiya ta gaba. An ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah ya hau kan step ɗin mumbari, ya sauka ta baya ya hau ta gaba. An ga manzan Allah sallama yana sallah, in ji na Aisha, ya zo ta zo sai ya buɗe mata ƙofa sai kuma ya ci gaba da sallarsa. An ga manzan Allah sallama wani ya zo yana sallama, a yana sallama sai annabi ya masa alama cewa ya karɓi sallaman, irin kaman kai haka ɗin nan, sai gane ashe sallah yake yi. Wayannan duka ƙanana ƙananan ayyuka ne, ya halatta a yi su idan buƙata ta zo.
Idan ka yi su da mantuwa, babu sujadar rafkanuwa. Idan ka yi su da gangan ba buƙata, ka ɓata sallarka. Kuna fahimta? Kamar magana, kamar wace ce duka. Mun ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da buƙata ta zo lokacin da ya rage raka'a biyun nan, ba an yi ta magana ba, ya tambaya me ya faru. An gane sallar bata cika ba. To idan buƙata ta sa aka yi magana, sallah bata ɓaci ba. Kai mamu, liman ya yi sallama a raka'a ta biyu, kai ma sai kai sallama, sai ka ce ala gafarta mala, akwai sauran raka'a biyu. Shikenan. Kana ta bai gane ba, wace ma in ake yi subhanallah zaka ce in ya gane, in bai gane ba ka ce malam kar ka tashi, sauran raka'a biyu, ko kai haka. Kuna fahimta? Yawwa. Ibnu Qudama a cikin Almughni ya ce fa ziyadatul af'ali qismani, ƙarin wani aiki a cikin sallah kashi biyu ne. Ahaduhuma ziyadatun min jinsi salah, ƙarin wani abu wanda yake daga cikin jinsin sallah. Mithlu an yakuma fi mawdi'i julus aw yajlisa fi mawdi'i qiyam. Duk dai bayanin da na yi shine wannan. Kun fahimce shi? Fa'ida ta gaba shine la tabtulu salatu bi ziyadati a'malin laysat min jinsi salati idza kanat yasiratan wa da'at al-hajatu ilaiha. Babu laifi ƙarin wani aiki da babu a cikin sallah idan akwai buƙata. Wannan na gama bayani, sai hadisin manzan Allah sallallahu alaihi sallama na waɗannan. A cikin ma hadda hadisin Jabir na yadda ya zo yi wa manzan Allah sallallahu alaihi sallama sallama, sai annabi sallallahu alaihi sallama ya amsa masa da hannu. Fa'ida ta shida, man tazakkara ba'da salami min as-salati annahu nasiya ruknan. Duk wanda sai da ya sallama kafin ya tuna ya bar wani rukuni, ya yi sallama kuma ya manta akwai sujada a raka'a ta ɗaya. Kar ku manta, idan ya manta sujada a raka'a ta ɗaya bai riga ya shiga ta biyu ba, zai dawo. Ko ya shiga ta biyun zai dawo. In dai bai dawo kan irin wannan abun da ya mantan ba. An yi 24 hours kenan muku ta dalla-dalla. In dai ba a kai 24 hours ba zai dawo. Amma an zagayo irinsa an sake dagowa, an manta ruku'u kuma an dawo ruku'u na gaba, to sai a jefar da raka'ar. Wannan duk kun gane ko? Fa innahu ya'ti bima ya'ti bihi idza lam yatul al-fasl. Duk wanda ya manta wani abu na rukuni wanda ya kamata ya koma ya yi, bai koma ba, ko ya jefar da raka'ar bai jefar ba har ya idar da sallah, to sai ya tashi ya ƙaro raka'a ɗaya a madadin wancan abin da ya bari. Kuna fahimta? Sai ce Allahu akbar, kawai sai ya miƙe sai ya yi fatiha. Ana fahimta? Ya yi ruku'u, ya yi sujada, ya yi tahiya, ya yi sallama. Shikenan sai ya sujada kafin sallama iri yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. An fahimci wannan da kyau? Wannan idan mutum bai daɗe ba kenan, kamar yadda ya faru da Zulyadaini. Amma idan abun ya daɗe ko kuma har alolan mutum ta karye, ko da a masallaci yake ana yin sallama sai alolansa ta karye, to wannan ya ja lokaci, in ya je ya alola ya dawo kawai sai ya sake sallah. Haka kuma wanda ya daɗe shine ya gama har ya tafi kasuwa. Jiya wani mai tambaya yana cewa matafiya har an kunna mota sun fara tafiya sai suka tuna, duk inda suka tsaya sai su sake sallah. Kuna fahimta da kyau? Don haka idan an daɗe a sake sallah, in ba a daɗe ba a ƙara raka'a ɗayar kaɗai sai a yi sujada kafin sallama. An fahimta? Fa'ida ta bakwai, yaya ne daɗewa? An ce idan ya daɗe sallar ta ɓaci a sake wata. Yaya ake gane abu ya daɗe? Malamai suka ce la hadda lahu fi shar, ba a iyakance shi da zamani da za a ce ya kai zuwa lokaci kaza ba ne, amma ana la'akari ne da al'adar ku. Ku yanzu ya ne za a ce abu ya daɗe a wurinku, ya ne za a ce abu bai daɗe ba?
Wato ina so ka gane yadda dukkan fiƙihun malamai yake. Suka ce sun yi la'akari ne da sallamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da tashin sa ya je ya tsaya ya riƙe wannan abu har a zo a yi masa magana ya dawo, yaya daɗewarsa take. Sai suka ce daidai irin ɗan wannan, da kuma cewa har ya shiga gida a hadisin Imran ibn Hussein, amma su kuma suna zaune a wurin, ai ba su tashi ba. Shi ana yin sallama ne ya shiga gida, sai ya je masa sallama ya gaya masa, sai ya jawo mayafinsa sai ya dawo aka cika. Sai suka ce za a kidaya, sai suka ce idan gwargwadon daɗewarka bayan ka bar rukuni kamar irin ɗan wannan daɗewar ne, to in ka zo kawai ka ƙara abin da ka rage sai ka yi sujadar ƙabli, magana ta ƙare. Amma idan ya wuce haka, kamar a ce da ka je gida sai ka zaga ban ɗaki, kamar a ce da ka je gida har ka kwanta, kamar a ce da ka je gida har ka kunna TV ka fara kallo, kuna fahimta? Kamar a ce ka je ka samu wani kuna ta hira, kawai sai aka zo ga maka ka ce ai sallah ba cika ba, kai kuma yanzu an bar magana sallah har an shiga hira. Kuna fahimta? Shi manzon Allah sallallahu alaihi kamar sallar bata bar jikinsa ba, shi yasa aka ce aka gan shi yayi haka yana ta tunani. Da aka je aka masa magana gida ya fito cikin fushi, ashe har yanzu akwai sauran tunanin. Idan tunanin sallar ta ƙare kwata-kwata, ka shiga wata harka ta duniya, to an daɗe. Ka fito ka ɗauki waya ka fara waya, kawai an daɗe, saboda ai ka fita daga harkar sallah. Kuna fahimta? Sai suka ce a al'ada menene za a ce ka fita daga sha'anin sallah ka koma wata harkar, to an daɗe. Amma duk da haka malamai saboda ƙoƙari a irin zamaninmu sai da suka ƙida shi da minti. Kai a ganin ka minti nawa ne za a ce ka daɗe? 15? Aba malam, 15 duk kana ta tunanin sallar. Malam Ibnu Uthaymin ya ce kamar minti 3 zuwa 4. Sai malamai suka ce kar ya wuce 5. In dai za ka yi kiyasin an yi sallama, kuna fahimta? Liman ya ɗan yi ɗan tasbihinsa sai ya tashi ya je jingina. Su ai suna zaune a wurin, ai ba wai an tashi har an watse ba ne, ‘yan sauri ne suka fita, amma sauran mutane suna ta ganin abun mamaki, ikon Allah, sallah ba cika ba, manzan Allah sallama ya tashi. Sai wani ya yi ta maza sai ya je masa magana. Don Allah duk wanda ya kamata a ce ya wuce minti 3, 4. Kuna fahimta? Daga yin sallamar ai bai kamata a ce ya wuce haka ba. To sai ya ce minti 3 zuwa 4. Sai malamai suka ce la yazidu ala khamsi da qa'iq, kar ya wuce minti 5. Shikenan an baku da sauƙi. Don wani kaga ya fara cewa minti 15, minti 15 kuma wani har ya yi bacci ma, wani ma mai wata babban harka har ya shiga harka. Kuna fahimta? Allah ya gafarta wa malamanmu. Fa'ida ta gaba, mun ce idan ka manta rukuni zaka dawo da rukunin idan nan kusa ne, idan ba nan kusa ba ne za ka sake sallah. To ya hukuncin yake idan rukunin da ka manta kabbarar harama ne? Wannan tunanin ya zo muku a baya? Kabbarar harama ina ce ita ma rukuni ne, idan ita ka manta ya za ka yi? Ka sake sallah. Wa zai faɗi mai dalili? Saboda baka shiga sallah ba. Allah ya albarka. Duk abin da aka faɗa a baya kana cikin sallah ne ka bari, ka bar sujada ai dama ka fara sallah. Amma wanda ya manta ka bara harama ya fara sallah? Dama bai fara ba, kawai ya fara. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi ya ce miftahuha at-takbir, kabbara ita ce mabudi. Don haka kai har yanzu a waje kake baka ma shigo ba. In ka tuno kawai ka fara sallah. Sannan da fiƙi yake a sauƙi shine mun ce idan ka tuno ka koma, shi ma in ka koma meye ne? Ai shine kawai ka fara. An fahimta? Fa'ida ta tara. ذهب الجمهور خلافا للمالكية إلى أنه لا يسجد للسهو فيما عدا ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه سجد له أو أمر بالسجود له. Malamai jumhur, mafi yawan malaman fikihu sun ce duk rafkanuwar da ka yi a sallah, Idan ba ta cikin waɗanda suka zo a cikin hadisai guda biyar ɗin nan, to babu sujudu sahwi akwai. Malikiya su kuma suka ce a za a iya kiyasi, sai a ce duk inda ka ƙara ka yi sujadar ba'adi, duk inda ka ƙare ka rage ka yi sujadar ƙabli. Haka suka ce ko? Haka wanda ya manta karatun sura zai yi ƙabli, wanda ya yi magana da kuskure zai yi ba'adi, wanda ya magana ya yi ƙari. Haka ne? Wanda ya manta sura ya yi mai? Ya yi rage. A cikin hadisan da muka karanta akwai ƙarin magana? Babu ko? A cikin hadisan da muka karanta akwai rage karatun sura? Babu. To sai suka ce, su jumhur suka ce ba sujadar ƙabli ba sujadar ba'adi akan duk abin da manzan Allah sallallahu bai yi sujada a kansu ba. Su kuma malikiya suka ce a'a, ko da bai yi ba ai ya bada hanya tun da ƙari ne. Kuna fahimta? To wani zance ne ya fi rinjaye? Zancen da ya fi rinjaye shine magana da Imamun Nawawi ya faɗa a cikin Almajmu. An fahimta? Ya ce wasa'irul hay'atil masnunati ghairul ab'adi fala yasjudu laha. Duk sauran rukunai da suke cikin sallah banda waɗanda suke da matsayin alba'ad kamar tahiya, an gane, ita kama wajibi ne, fala yasjudu laha, ba a yi musu sujada ta rafkanuwa, sawa'un tarakaha amdan aw sahwan, ko da gangan mutum ya bar karatun sura ko da rafkanuwa ya manta karatun sura, ba zai yi sujadar rafkanuwa ba, li'annahu lam yunqal an rasulillah sallallahu alaihi wa sallama as-sujudu li shay'in minha, domin ba a ruwaito cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sujadar rafkanuwa wa wani abu banda waɗannan da aka faɗa ba. Wasujudu ziyadatun fi salah, sujudar rafkanuwa ƙari ne ai a sallah, fala yajuzu illa bi tawqif, haka baya halatta sai idan an samu dalili ne ya ce ayi. Kuna fahimta? Al'asulu fil ibadati at-tawaqquf, duk wani abu na ibada ba za ka yi ba sai an ce ka yi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ko ya nuna cewa ka yi idan ka bar tahiya. An ji shi ko an gan shi ya ce ko ya yi sujadar rafkanuwa akan karatun sura? Don haka babu. Don haka idan ka bari ba sujadar rafkanuwa akan ka, sawa'un da gangan ko da kuskure. Amma idan ka bari ka rage wa kanka lada saboda sunna ce. Don haka shi yasa wanda ya sallar azahar duka bai karanta sura ba, ba komai a kansa. Wanda ya sallar la'asar gaba ɗaya fatiha kaɗai, ko magariba ko isha ya yi fatiha kaɗai, sallar ta yi amma ya bar sunna. Yana daidai da wanda aka tada sallar magariba ba a tada iƙama ba. Kuna fahimta? An zo sallah kawai ce sahu kawai ya yi Allahu akbar. Liman ba a yi iƙama ba sai ya shuru ya share su. Sallar ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi, saboda ana shiga sallah ne daga kabbarar harama. Iƙama in aka yi ta ai ba a shiga sallah ba, shi yasa ake magana. Saboda haka in ba a yi ta ba sallar ta yi, amma idan ba a yi ta ba an bar sunna. To haka sura ma a cikin sallah. Kuna fahimta da kyau? Haka kuma dukkan sauran sunnoni a cikin sallah. In ka ce sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu, sai baka yi ba, sunna ne a cikin sallah, sallar ta yi. Kuna fahimta da kyau? Mu je gaba. Fa'ida ta gaba, wanda ya manta a sallar azahar sai ya yi a bayyane, ko a raka'a ta uku ta magariba ko ta uku da hudun isha sai a bayyane, da wanda ya sallar asuba a asirce, ya hukuncinsu? A malikiya duk wanda ya asirta a inda ake bayyanawa ya rage ne, saboda ana so a ƙara murya sai ya rage murya, kaga rage aka yi. Duk wanda a sallar azhar ya yi a bayyane ya ƙara murya, don haka ya yi ƙari sai ya yi ba'adi.
Ya abin yake? A cikin hadisan da muka karanta akwai sujada akan yin asirtawa ko bayyanawa da kuskure? Babu shi. To shi ma babu a wurin dukkan malamai. Malikiya ne kadai suka ce akwai sujada, amma su ma suka ce sunna ne. Haka zancen da ya fi rinjaye shine babu komi. Kuna fahimta? Idan aka zo sallar azahar sai ka yi a bayyane, ka bar sunna, kamar yadda idan ka bar sura ka bar sunna, amma sallar ta yi. Idan liman ya yi sallar asuba duka a asirce, sai da gama kuka gaya masa, "Liman, ka yi fatiha ko?" Ya ce, "Na yi fatiha." "Ai mu ba mu ji ba." Sai ce, "Ayya, na manta ne." Shikenan, ku tashi ku watse. Ba sujadar kabli, ba sujadar ba'adi, saboda an bar sunna ne, ba wajibi aka bari ba. Kuna fahimta da kyau? Ga dalili. Wa yu'ayyidu dhalika ma thabata fi sahihaini min hadithi Abi Qatadata. Hadisi ne na Abu Qatadata al-Ansari a cikin Bukhari da Muslim. Allah ya ƙara yarda gare shi. Yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusalli bina fa yaqra'u fi dhuhri wal asri fi rak'atayn al-ulayayn bi fatihatil kitabi wa suratayn. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mana sallar azahar da la'asar, sai ya karanta Fatiha, an gane, wa suratayn, kuma ya karanta sura a raka'a biyun farko. Wa yusmi'una al-ayata ahyanan, wani lokaci ma sai ya bayyana mana aya baro-baro don mu gane wata sura yake karantawa a azahar din. Ba fa zuwa yayi da kunnensa ba, yana sahu ne a baya, amma ya ji shi ya bayyana surar da ya karanta. Ya fara Fatiha shiru, can sai ya ji shi ya ce "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad", sai ya sake shiru ya ci gaba. In aka idan zai ce wace sura ya karanta? Zai ce wal fajr yayi. Wannan "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad" an bayyana, da bayyana kaɗan da bayyana mai yawa, ai duka bayyana ba ce. Amma da aka yi, an yi ba'adi? Ba a yi ba. Ya nuna cewa don an bayyana ba a ba'adi, don an asirta ba a ƙabli. Kun fahimci wannan? Fa'ida ta gaba. ذهب المالكية إلى أن من تكلم في الصلاة ساهيا فعليه سجود السهو بعد السلام لأنه زيادة في الصلاة، وخالفهم الجمهور. A mazhabar Malikiya, idan ka yi magana a cikin sallah, min al'amali allati laysat min jinsi salah, to za ka yi sujadar ba'adi idan da kuskure ne. Idan da gangan ne, sallar ka ta ɓaci. Duk malamai sun yi ittifaqi, idan da gangan ne, sallar ka ta ɓaci, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fi salati la shughlan. Haka kana yin magana a cikin sallah da gangan, wani ya kira ka sai ka amsa, ya ce ina zuwa, ina sallah ne. Ko wani ya kira ka a waya ya ce "I will call you", sai ya kashe. Duk wannan sallarsa ta ɓaci. Amma idan da kuskure ne, sai ka manta kai sai ka tuna sallah kake yi, to a Malikiya za ka yi ba'adi. Kuna fahimta? Amma jumhurin malamai suka ce ba wani ba'adi a kanka tunda da kuskure ne. Allah ko ya ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ya Allah, kar ka kama mu idan mun yi kuskure ko mun yi mantuwa. Sauran mantuwa waɗanda ake musu sujada, wanda ba su shiga cikin la tu'akhidna ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu sujada. Sauran waɗanda kuma ba sa cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu sujada, duk suna cikin rabbana la tu'akhidna. Allah ko ya ce qad fa'altu, don haka Allah ya yafe maka. Kuna fahimta da kyau? Menene dalili? Shine hadisin Muawiya ibn al-Hakam as-Salami. Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace wata rana muna sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wani sai ya atishawa, sai na ce yarhamukallah. Sai mutane suna ta kallo na haka. Na ce ya kuke kallo na ne, ya me faru? Sai mutane suka fara dukanci. An mun karanta hadisin. Ya za ku riƙa ya mene a ciki? Yana ta musu magana, suna irin yayin shirun nan, shi bai gane ba. Daga baya da ya bar su, aka idar da sallah, sai Annabi sai ya kira shi, ce kai kaga, ai ba a magana a sallah. Kuna fahimta? Annabi sallallahu ya sa shi ba a diwa wannan maganar da yayin, ko saboda shi yanzu bai sani ba ne, ya ce nan gaban ka sake magana ka yi ba'adi. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan akwai gyara yakan yi shiru bai gyara ba. Iya gyaran shi ne kar ka sake magana a sallah. Kuna fahimta? Don haka in aka yi magana da kuskure ko jahili da bai san ana magana ba, Sallarsa ta yi, ba komi a kansa. Kun fahimta? Fa'ida ta gaba. Idan mutum ya manta sujadar rafkan wannan bayan ta kama shi, dama yana tambaye ku wannan, yana cikin yanayi biyu. Yanayi na farko shine ya bayan ya yi sallama kawai sai ya bari abin, sai ce shi ba zai yi sujadan ba'adin ba, ba zai yi ƙablin ba, kuma bayan ta kama shi. Don ya tashi ya tafi bai yi ba, sallar ta ɓaci, sai ya sake. Ko da abin da ya bari ba rukuni ba ne, kamar wanda ya manta tahiyya ɗinan da muka ce. Kuna fahimta? Saboda wajibi ne yin wannan sujadar, duk wanda ya bar wajibi kuma sai ya sake sallah, shikenan, in dai da gangan ne. Kuna fahimta? A cikin sallah idan ka bar wajibi za ka sake sallah. Yin sujadar ba'adi bayan sallah wajibi ne. Idan ka bar shi sujadar ba'adin, shi ma za ka masa ba'adi ne? A kawai sallar ta ɓaci. Ban gane ko kun gane ba. Idan da za ka bar wani wajibi a cikin sallah sai ka yi ba'adi, to shi ma ba'adin wajibi ne. Idan ka bar shi, shi kuma ba'adi za ka yi, sallar ta ɓaci ne kawai. Kun gane? Amma idan da kuskure ne ka bari sai ka manta, sai da ka tafi, idan a inda kake ne aka gaya maka sai ka yi, shi kenan. Amma sai da ka tafi sai aka gaya maka, aka ce ka manta kabli ko ka manta ba'adi, sai ka sake sallar? A'a, ta wuce, ta shiga cikin rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Inda sallar ta ɓaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. In ka ce manzon Allah yana mantuwa, wa ma kana rabbuka nasiya, ai Allah baya mantawa, kuma shari'ar ta Allah ce. Kuna fahimta? Don haka duk wanda ya manta kabli ko ya manta ba'adi kuma bai tuna ba, ta tafi kenan. Inda gaba wani ya tuna masa ya ce to Allah ya kai mu na gobe, amma wannan kan ta wuce kenan. Kun fahimta? Fa'ida ta gaba, wanda ƙabli ta kama shi sai wani ƙablin ta sake kama shi, guda biyu, ƙabli nawa zai yi? Wanda ba'adi ya kama shi sai wani ba'adin ya sake kama shi, ba'adi nawa zai yi? Wanda ƙabli ta kama shi kuma sai ba'adi ma ya kama shi, me zai yi? Ɗaya. Wanne? Duk wanda ya yi, amma ƙabli ake yi. Da ƙabli da ba'adi wanne fi ƙarfi? Me yasa? Saboda shi ba riga an fita ba, ya fi ƙarfi. Kuna fahimta? Don haka wanda shi yasa mai alal ya ce wa manna ƙasa wa zada sajada qabla salami. Don haka idan ƙabli ya kama ka, ba'adi ma ya kama ka, ka haɗa su gaba ɗaya sai ka yi ƙabli. Kar ka ce bari in yi ƙabli daga bayan yi ba'adin, ko ka yi ba'adi daga bayan ka yi ƙablin. Allah ya kyauta. An fahimci wannan? Fa'ida ta gaba, shakka tana buƙatar mu yi mata bayani na musamman. Mun ce shakka ta kasu kashi biyu. Akwai shakkar wanda ya saba shakka, akwai shakkar wanda bai saba shakka ba. Duk karatun nan da muka yi shakka ce ta wanda bai saba shakka ba. Idan shakka ahadukum fi salatihi falyatrahi shakk. Kuna fahimta? Amma wanda ya saba shakka, wanda ya yi nisa a cikin shakka har shakka ta aure shi, sunansa almuwaswisu, mai yawan waswasi kenan. Shine wanda ya yi alola ya ji kamar alolar ta karye, ya yi tsarki ya ji kamar har yanzu bai da tsarki, ya yi kabbara harama ya ji kamar bai shiga sallar ba. Komi dai shi sai ya riƙa tunawa, sai ya ta sakewa. To wanda yake da wannan halin, kuna fahimta? Shi baya daga cikin irin mutanen da ake ce musu a cikin hadisin nan ya ɗauki Wato ya yi amfani, ya yi lalume, ya ɗauki yaƙini, duk ba da shi ake yi ba. Mutum biyu ba a cewa su koma su lalubi shakkansu. Na ɗaya shine mai waswasi, na biyu shine wanda ya riga ya yi sallama. Idan sallaka ta cika, ka riga ka yi sallama, sai ka ji shakka ta zo daga baya, to daga shaiɗan ne, tashi ka tafi abinka. Kuna ji na da kyau? Shakkar da ake magana a kanta, idan shakka ahadukum fi salatihi, wanda yake cikin sallah ya shakka, falyatrahi shakka. Amma wanda yayi shakka ba'da salatihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi magana a kansa ba, don haka ya zama daga shaiɗan ne ya tashi ya tafi abinsa. Kuna fahimta da kyau? Na biyu shine wanda yake da waswasi, shi ma hukuncinsa hukuncin wanda ya yi da sallah ne. Ko ka ji kamar raka'a uku ne, ka ce ƙarya ne, huɗu ne. Kuna fahimta? Duk abin da shaiɗan ya sa maka aiki da za ka yi maganin shi da ka ce ƙarya ne. Kar ka yarda ka riƙa gaskata zuciyarka, saboda ba da zuciyarka kake tunani ba, da zuciyar shaiɗan ne. Saboda shaiɗan ya jiri fil insani majirar dam, shine ya shiga zuciyarka yake bugo jini zuwa ƙwaƙwalwarka, sai na ba da saƙo da ba daidai ba. Don haka wannan saƙon kar ka yi amfani da shi, ka ce ƙarya ne. Ko da ta yiwu nakan ne ƙarya, ka ce shi ne maƙaryaci, kai gaskiya kake yi. In ka ci gaba da ƙaryata shi zai daina ma. Kuna fahimta? Ga wata fa'ida da Shekul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya masa rahama, ya bayar akan mutumin da yake da yawan waswasi. Mutane da yawa suna yawan yin tambaya akan waswasi. Ku sani da cewa waswasi sharri ne na shaiɗan, min sharril waswas al-khannas. Sannan ku san wani abu, waswasi galibi baya kama sai mutumin kirki, bawan Allah mai son ibada. Wanda baya son ibada yana jin abu kawai zai yi watsi da shi ne, dama sallah ma bata dame shi ba. Amma idan ibada ta dame ka, sai shaiɗan ya zo ya sa ka ka yi saɓo, sai ka ƙi kai masa biyayya. Sai ce ka bar sallah, sai ka ƙi kai masa biyayya, sai ka je sai ka yi sallah. To sai ce bari in gani, bari in ɓata maka sallah. Shine in ya zo in kai sallah sai ce maka bata yi ba, sai ka sake wata, sai ta maka dariya. Ba ka ce sai ka yi ba, kai ta wahala. Ya ce ka je ka yi sallah ba alola, sai ka ce sai ka yi alola. To in kai sai ya ce maka, in kai sai ya ce maka bata yi ba, sai ka sake. In ka je ka yi tsarki sai ka ji bai wanku ba, sai ka ga to ai fitsari ya tattaɓa ni a nan, sai ka fito ka sake wanke kafar, ka sake ce wandon ma bai ba, ka sake wankewa. Haka za ka yi ta yi. Mai waswasi sai baka tausayi wallahi. To ba a samun waswasi sai a mutumin kirki galibi. Shi ne wanda shaiɗan ya ga ba zai sa shi ya saba wa Allah ba, kuma ba zai hana shi ya bauta wa Allah ba. To sai ce wannan bautar sai ya ɓata maka shi. To idan kana da irin wannan, maganinka guda biyu ne, in ji Shekul Islam. Maganinka na farko shine yawan addu'a da neman tsari daga shaiɗan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah. Ka ce a'udhu billah minash shaitanir rajim. Tunda ya ce wa in ma yanzaghannaka minash shaitan. Allah ya ce wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Haka waɗannan abun guda biyu shi zaka yi ta ba, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko ka riƙa karawa a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. A'udhu bi, kai ta yawan faɗan wannan ko shi kana ɗan jin shakka za ta fara zuwa ma, kai ta yawan faɗa. Ko kuma ka riƙa ce rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Wannan ita ce addu'a da zikirin mai yawan waswasi. Daga lokacin da ka tuna kai ta yi, daga lokacin da ya dan fara ka maka hari kai ta yi. Kun ji na ɗaya? Abu na biyu, shi ma ba wanda zai maka sai kai da kanka, shine ka riƙa ƙaryata wannan shakkar. Shedan ya ce maka baka yi tsarki ba, ka ce ƙarya ne na yi. Shedan ya ce ai na ji kayin amma ai daga baya ya karye, ka ce ƙarya ne bai karye ba.
Shedan ya ce maka wannan kabbaran haraman da kai ka sake, ka ce ba zan sake ba. Shedan ce har yanzu baka shiga sallah ba, ka ce ƙarya ne na shiga. Shedan ya ce kana cikin zikiri fa ka jo kaman baka yi sallama ba, sai ga mutum ya sake assalamu alaikum, ka ce ƙarya ne na yi sallama. Kuna fahimta? Yanda ake aunawa shine ka dubi sauran mutane ya suke yi, ka riƙa gane cewa kai ne kai kuskure ba su ba. Yanzu duk normal mutum idan ya shiga banɗaki zai yi bawali, ya yi tsarki, ya fito, minti nawa zai yi galibi? Normal mutum, normal, ya shiga kawai ya yi bawali ya fito, kamar ana jira, ana layi, ana jiransa, kawai shiga ya fito, a minti 2 ko nawa ya ishe shi. To shi sai ka ga ya minti 5, minti 10, wannan mai wasuwasi ne. Ka rage, ka dawo daidai yadda ka ga sauran mutane suna yi, kai ne kake kuskure. Duk wanda yake bawali yake dadewa bai da lafiya ne, kuma rashin lafiya a cikin ƙwaƙwalwa ne. Idan rashin lafiya na asibiti ne, fitsarin ya ƙi fita, wanke shi ka tashi ka yi sallanka a haka, dama ba zai daina ba. Idan kuma na shedan ne, ka ce ƙarya yake yi, ba shi kenan ba. Duk wanda kaga ya daɗe shi ya sa kansa. A addini ba tsanantawa. Wani yana cikin fitsarin ne ma zai ci gaba da yin sallah kuma Allah zai karɓa, saboda yana da matsalan salasul baul. Haka in ka ce wai da gaske fitsarin ya fita, wanke iyayen da ya kamata a ce ordinary mutum da zai yi fitsari zai yi. In ka zo ka fito, duk abin da yake fita, ko ka koma ka wanke ma zai sake fita. Don haka yi sallah a haka. Irin wannan ba karewa. Kuna fahimta? Haka kuma wanda shi yake wasuwasi, ba wai fitan yayi ba fa, amma zai ji kamar ya fita, ƙarya ne bai fita ba, ci gaba da sallarka. Kuna fahimta? Ko ya ce maka in kai sallar nan ma ba a karɓa ba, ka ce ƙarya kake, an karɓa. Ai ba sallar ka bace, shedan. Kuma ka riƙa ɗauka da gaske da shedan kake magana. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ce masa kadabta, ƙarya kake yi. To idan shedan yana ji kana magana da shi, zai gane ka wannan ustazun fa. Kuna fahimta? Zai ce wannan la muqama lakum farji'u, wannan ba wurin tsayuwanka ba ne, ka koma. Sai ya koma ya je nemi wani. Don haka duk ustazun da baya zuwa karatu, wallahi sai kaga yayi ta shan wahala da irin wannan. Amma duk mai zuwa karatu baya da wannan matsala. Kuma galibi irin sabbin ustazun nan su suke shan wahala irin wannan, musamman ma irin tuzuran nan. Mutum yana yin aure za ga galibi ya daina, amma abin ya yi masa yawa ne. Ga wannan, ga wancan, ga wannan, ga yawan tunani, ga yawan mafarki, ga yawan wane ne, ya yi wanka sanyi ya kama shi, ya yi wane ne, ya zo ya yi taimama taimama. Duk irin wannan suka taru wa mutum, wallahi sai ga ya baka tausayi. An yi sallah, an yi sallama, ya zo ya kabbara yana yin wata, a ce menene, ce oho, ni dai ina sallah ne. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan wa imma yanzagannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah. La karwa mu da sharrin shaytan. Shine Sheikhul Islam bin Taymiyyah yake cewa wa hadha al-waswas yazulu bil isti'adati wa intiha'il 'abd. Abinda ake rabuwa da shi shine ka nemi tsarin Allah daga shaidan kuma ka yi watsi da abun kawai. Wayannan abun guda biyu. Allah ka tsare mu. Allah Ubangiji ka karɓa mana mai kyau, ka gafarta mana kuskure. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.